Ya yi ado, ya fito cikin ado, 'yan duniya su yi ta sha'awan shi. Amma waɗanda su suke tunanin lahira, su kuma sai su ce, kai can ku nemi ladan Allah mana, ai yafi ku yi aikin alheri yafi, amma ku tsaya kuna ta tunanin adon shi, adon shi da sauransu. To a hakan sai Allah ya kama shi da gidan shi gaba ɗaya, ya nutsar da shi ƙas. Wannan abu ne da ya faru tuntuni, aka ba mu labarin shi. To kuma mu ba mu lokacin, don haka ya shiga cikin al'amuran gaibu na da wanda aka ba da labari. Irin waɗannan suna da yawa. An yi Adawa, an yi Samudawa, duka waɗannan labarai daban-daban. An yi Sairul Arim, an yi gasunan daban-daban. Adam da yana aljanna, yanzu an dawo da shi wannan duniya kan tudun nan da muke kai, aka dawo da shi a nan ya kammala rayuwan shi, shi ya ta haifan yaya har aka zo gare mu. To duk waɗannan suna daga cikin al'amura wanda suke alguyub almadiya, gaibun da suka riga suka faru. To mu mun yi imani da wannan abun a cikin zuci da komai da komai namu, mun natsu da hakan ya faru. Me shaidan mu? Imaninmu da Allah shine shaida kawai, saboda Alkur'ani ya ba mu labari, manzon Allah ya ba mu labari, ba mu da wani dalili bayan wannan. In aka ce mu kawo scientific evidence, ya za mu yi mu kawo? Mu ba su daga cikin hanyoyi na yadda da imani abu ya faru wanda muke wato sakin zuciyarmu kai. A'a, Allah ya faɗi, mu a nan muke tsayawa. Amma a ce a dole sai ka kawo wasu alamomi na kimiyya ko asari, wani abu da suka bari wanda an je an kai ma ƙwararru mutanen archaeology sun duba, sun sa na'ura, sun ga wannan abun a tarihi ya kai shekara dubu kaza, ko a kawo ƙwarangwal ɗinsu ko wani abu kafin a gaskata. To wannan bai daga cikin hanyar tabbatar da imani, saboda da musulmi da wanda ba musulmi ba ma ba za ka iya rabe su ba da wannan kenan. Amma ana son musulmi ya babbanta, shi yasa shi ya zamo yana daga cikin imani da gaibu, wato imani da dukkan abin da Allah ya bada labarin shi na gaibun da ya wuce, wal mustaqbala, da gaibun da yake tafe wanda bai riga ya zo ba, amma dai mun yadda zai zo, kamar sa'a. Akwai ran da duniya za ta kai ƙarshe, ta tsaya cik, babu sauran motsi. A tambaye mu, muna da wani dalili na kimiyya da ya ce gagarar duniya wata ran za ta tsaya ta kai ƙarshe? Ba mu da wani dalili na kimiyya, kuma bai dame mu ba mu samu dalili na kimiyya. Amma abin da ya dame mu shine imanin dukkan mutum ya yadda da wannan, domin me? Wanda ya halicce shi shi ya faɗi ta hannun as-sadiqul masduq. Wannan yana daga cikin salo na tabbatar da ilimi. Amma a yau mutum zai rubuta wani project ne ko thesis ne a jami'a, ba a gaskata ka haka kawai mujarradin ka zo ka faɗa cewa yan faɗi ma a littafi, sai ce har yanzu baka zo mana da ilimi ba, baka zo da ilimi ba. Ilimi sai ka kawo wani sawa na wani a ƙasa kaza a shekara ta kaza ya tabbatar da abu kaza ta kimiyya, to wasu ya ɗauke shi ilimi. To kun ga an ɗauki ilimi an zama da shi jahilci, an ɗauki jahilci an zama da shi ilimi. Shi yasa dole gyara ko ta ina musulmi gyara yake yi. Wannan ba shine ilimi ba, wannan zato ne, zannu ne kawai, da zannu ake tabbatarwa. Amma ilimin shine tabbacin da muka samu. Allah ya gaya mana duniya za ta ƙare zuwa lokaci kaza, duk abin da zai zo wanda bai riga ya zo ba, kowa a cikinmu nan zai mutu. Ko da yake wannan ma ba za a yi musun shi ba, saboda kowa ya ga dan uwan shi ko abokin shi ko baban shi ko kakan shi ko wani nashi ya tafi. In haka ya san shi ma din ranar shi na zuwa. Ko a fitra na dan adam da hankalin da ya bar Allah ya bar mu mutum zai iya tabbatar da wannan. To har wanda ma fitran ba za ta iya tabbatarwa ba, duwatsu dukkaninsu za su zamo kamar auduga, rafuka da sauran koguna da sauransu duk za su faffashe.
Ambaliya ko ina kenan. Kai cokal dai za ta ƙare, za a yi busa cikin ƙaho, komai ya tafi. Waɗannan mustaqbala ne, abubuwa ne masu zuwa wanda ba su zo ba. Wa ahwalil akhira, imani da al'amuran lahira, duk abubuwan da za su zo a lahira mu yadda da su, tun daga na tsayuwa da magana da Allah zai yi da kowa, babu mai fassara, kowa kuma zai yi ya gama, ya tambaye ka komai da komai, da yadda za a fitar ma da mutum littafi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi, sannan wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa zai karanta littafin shi, za a fito mai da abu a wuyan shi. Abubuwa ne a lahira da za su faru ba su faru ba, amma sai mun gaskata, dole kan mu zamo musulmi. Za a ciro maka a ce karanta, gaba ɗaya aikin da mutum ya yi zai gansu gaba ɗaya. Wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Mutum zai karanta komai da komai da ya gani, wato har ya ce mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da ɗan ƙanƙanin abu da ɗan mai girma ma bai ƙyalewa, wannan littafin sai ya rubuta mini duk abin da na yi. Kowane aiki mutum ya yi na alheri zai gani, na shari zai gani. Wannan abu ne da bai faru ba, zai faru ne. Don haka dole musulmi ya yadda da shi. Wannan yana daga cikin imani da gaibu din. Wa haqa'iqi awsafillahi wa kayfiyatiha, da sanin haƙiƙanin siffofin Allah da kaifiyar da ya kamata ka sani din. Wato sanin siffofin Allah haƙiƙanin su, duk siffofin Allah haƙiƙanai ne. Allah yana da hannu kamar yadda yake cewa yadullahi fawqa aydihim, mu bar mishi hannun shi, shi ya faɗa da kanshi. Haƙiƙanin hannu ba wai majazi za mu ce ba, ba mu ce majazi ba ne, a'a haƙiƙa ne, Allah yana da hannu. Amma kaifiyan fa shine laisa kamithlihi shay, wannan shine kaifiyan. Mu ba mu san ba abin da ya kama da Allah a komai. Don haka duk abin da Allah ya tabbatar na siffofin shi mu tabbatar mishi. Amma mu shiga cikin salon rububi na baza aƙida da asha'ira ko maturidiyya, wannan ba ma shiga ciki. In muka zo magana kan asha'ira kamar yadda muka yi alkawari insha Allah, saboda al'amuran su fito fili mu daɗa zamowa ala bayyana. Sannan duk wanda ma zai halaka ya halaka ne akan bayyana, wanda ma zai shirye shirye kan bayyana, ya zamo an fitar da siffofin Allah. Har yanzu ba a daina karanta waɗannan littafai da gadar da aƙidar ba a cikin mujtama'anmu, wanda za a kora siffofin Allah maimakon a tabbatar mai da siffofin shi kamar yadda shi ya tabbatar ma kanshi ko manzon shi ya tabbatar mishi, amma sai aka murda, sai aka cire wasu aka ƙara wasu. Idan kai yanzu na zo na ce maka kai ba ɗan Najeriya ba ne, ila ranka ya ɓaci, hankalinka ya tashi, don me nake kore maka ƙasarka bayan siffanka ne a ce kai ɗan ƙasa kaza ne? Sai hankalinka ya tashi. Ko in kai bahaushe ne ce kai ba bahaushe ba ne, sai ga ya za a kore maka siffanka bayan kai ga ƙabilarka kuma an ce kai ba ita ba ne. Ko kai namiji ce kai ba namiji ba ne, dole da matsala. Ga siffanka a bayyane kuma an yi musunta. To Allah ba wanda ya gan shi. Imani da Allah na daga cikin al'amuran gaibu. Don haka tun da ba mu gan shi ba za mu san siffofin shi ba, sai in shi ne ya ba da labarin siffofin shi da kanshi, ya ce ga siffan shi kaza da kaza da kaza, kuma ya faɗi cikin Alƙur'ani, ya faɗi cikin hadisi. Amma sun riga sun sa ƙa'ida kafin wannan ilimin ya zauna, sai su ce duk wata siffa wacce ba ɗayan waɗannan ba a yi tawilinta.
To ala ayyi halin dai, Ahlus sunna sun yi imani da siffofin Allah gaba ɗaya, da kaifiyanta shine mu ba mu san yadda take ba. Wama akhbarat bihi ar-rusul, da abubuwan da manzanni suka ba da labari da shi, min zalika, na wannan siffofi, duk sun yi imani da shi. Fa yu'minuna bi sifatillahi wa wujudiha, sun yi imani da siffofin Allah da kuma samuwan siffofin Allah din, duk sun yi imani da wannan cewa akwai siffofin. Wa yatayaqqanunaha, sun yi yaƙini a zuci, sun yadda cewa akwai ta. Wa in lam yafhamu kayfiyataha, ko da ko ba su fahimci ya kaifiyan sifan Allah ba. Kun san wannan na daga cikin mizan tafsirin Sa'adi akan sauran tafsirai. Shi yana tabbatar maka da siffofin Allah irin na musulmin farko, saɓanin agalabin tafasir, agalabinsu, mafi yawansu ba sa tabbatar da siffofin Allah, sai dai su shiga su tawilanci ko su nakalto waɗanda suke tawilancewa. To amma wannan tafsiri ne salafi wanda shi da kanshi zai sa ka a hanya ta musulmin farko, ya nuna maka ga yadda abin yake na hakika kafin tawile-tawilen nan su zo. Shi ya tsallake su, ya koma asali, yana kawo maka yadda musulmin farko suka kudurta imaninsu. Sun maƙa.
ثم قال: ويقيمون الصلاة، لم يقل يفعلون الصلاة أو يأتون بالصلاة، لأنه لا يكفي فيها مجرد الإتيان بصورتها الظاهرة، فإقامة الصلاة إقامتها ظاهرا بإتمام أركانها وواجباتها وشروطها، وإقامتها باطنا بإقامة روحها، وهو حضور القلب فيها وتدبر ما يقوله ويفعله منها. فهذه الصلاة هي التي قال الله فيها: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وهي التي يترتب عليها الثواب، فلا ثواب للإنسان من صلاته إلا ما عقل منها، ويدخل في الصلاة فرائضها ونوافلها.
Tayyib. Malam yake cewa sun maƙala wa yuqimuna sala, Allah madaukakin sarki ya ce kuma su muminan nan suna tsayar da sallah, suna tsayar da sallah. Lam yaqul yaf'aluna sala, bai ce suna yin sallah ba. Allah bai ce suna yin sallah ba, sai ce suna tsayar da sallah. Akwai babbanci kenan tsakanin yin sallah da kuma tsayar da sallah. Sai malam yake ce mana aw ya'tuna bis sala, bai kuma ce wai suna zuwa da sallah ba, suna zuwa da sallah, suna yin sallah, bai faɗi ɗayan wannan ba, sai ce suna tsayar da ita. Kenan da buƙatar musan me tsayar da sallah din, li'annahu la yakfi fiha mujarrad al-ityan bi suratiha ko suratiha, domin zuwa kawai da sallah din, mujarradin zuwa da sallah baya wadatarwa. Ai zuwa da sallah kawai, ka zo ka yi ka fita, ashe shi kadai baya wadatarwa. In ka zo da suratiha az-zahira, wato ka zo da yanayinta a bayyane, ka zo ka shigo masallaci ko a gida, ka kabbarta, ka yi ruku'u, ka yi sujada, har kai assalamu alaikum, shine suranta na zahiri a bayyane. To wannan malam ya ce bai wadatarwa. To fa iqamatu sala, me yake wadatarwa? Sai ya ce iqaman sallah, wato tsayar da sallah kamar da Allah ya faɗi nan, iqamatuha zahiran, ka tsayar da ita dai tukunna awwalan, a tsaye a bayyane mu gani, bi itmami arkaniha wa wajibatiha wa shurutiha, ta tsayar da rukunanta kamar ruku'u, duk abin da babu shi na rukuni a sallah babu ita, dole ne sai an tsayar da rukuni, wa wajibatuha, da abubuwan da suke wajibai a ciki, kamar yadda zaka karanta Fatiha, wa shurutiha, da kuma abubuwan da suke na sharuɗanta, kamar yadda zaka yi tsarki kafin ka shiga sallar. Wannan na wajibi abin da yake cikin sallah ne, amma sharaɗi abin da yake wajen sallah ne. Duk ka san waɗannan abubuwan ka tsayar da sallan da ita. Sai yake cewa Wa iqamatuha batinan, da kuma tsayar da sallan a ɓoye.